Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma kamar yadda aka sani muna tare da Sanata Tawa a daidai wannan lokaci. Sanata, barka da kasancewa da ke.
Barkan kare, Abubakar.
Sanata, an ce na zo gidan nan, wanda na fara cin karo da shi shine Ramadan, kuma hannun shi a warware. Yan kallo, musamman jamawa, kullun cewa suke ciwon kan Sanata Tawa, hawan jinin Sanata Tawa, wanda hakan na nufin cewa fa Sanata Tawa kin fara ɗauke in ina ki ina kin fara kawo gaban ki.
Ina.
Me gaske batu?
To, assalamu alaikum masoya, ni ce dai taku Sanata Tawa. Ainihin kowa ya sani ba tsoro tare da sanata, saboda na yadda da gidana kuma na yadda da yayana. Ai ana ce musu masheki, ni kuma na zama maɗauki. Eh, a shekin ɗauka ne haka nake yanzu ai. Ai na zama masheki kawai. Eh, ba su bane masheki ba, ni maɗauki nake yanzu ai. Amma maganan wai a ce ne na tsorata, kai karan kanka da ka gani yau da yaya ka tare ni. Yaya ka gani?
Na jikin take ta ɗauki ɗaiɗai a gidan.
A'a, haba Alhaji, ni ta wasa ne? Ai na gaya ma gidana ne fa gwani baya ƙare mu.
Santa.
Gidana gwani baya ƙare. Ko yanzu ka ga wulaƙancin da dogon bagon Zayyani yayi. Ka ga wulaƙancin da yanzu shi ma dogon sojan ƙyalli yayi ma. Ka gani ai ko iyana.
Wanda yake Wanda yake bugun Sha'aban.
Abba Alhaji, to bari na wasa ne?
Santa.
Na gan tsaye, ka ga wulaƙancin da yawa a watan mamma. Ai ni na gaya ma gidana gwani baya karewa.
Santa.
Ni nake da sarakai, ba wai sarki ba, sarakai. Ni ba mai tsarkin shekara guda ba ne, a'a, sarakai nake da su.
A gurin maɗa.
A da yardan Allah.
Dan Boris tun da ya tafi ake cewa gurin an ga lokacin kai ne kai na haskoki, na ga fuskar ki a turbuɗe kamar fa abin bai muke daɗi ba.
A ba wai bai min daɗi ba, ai da mu yau da gobe sai Allah. Ai ba wanda yake daidai in ba Allah ba. Kuma rabo ba wanda ya isa ya ƙwace baka sai wanda Allah ya baka. Gurra ma da abin da ya sa ma na hankali na bai tashi ba a wannan damban Warriors ɗin, na san rabo ne ya ƙare. Da da rabon za a yi. Amma kuma ai kaga yadda aka yi da Bahago da.
Babu alkasala.
Yawwa, kaga yadda aka yi da Bahago Alƙansila. Ai ni na gaya ma gidana bagwani. Rutu rutu. Sai dan ban nema ba, amma ni a kudu ko arewa ƙaryan mutum ya ce shi ya dame ni. Ni nake sa ladab. Yanzu haka hirar da nake da kai ɗin nan yanzu a cikin gidan nan, dogon sarka ya kama lasan ya kai sau uku, ce mai yayi haƙuri.
Duk gwamnati da ake gani.
Ai ya sani, ya san gidan rana.
Mu ƙara komawa, ana ganin cewa tun gaba ɗaya a wasan Daborin ɗin ma da aka buga, kamar faɗan shi dogon, wato shi Bahagon Alkansila da Rabin nan, shi fa kowane ɗauka hankali ba ya ɓanna irin wannan ba. Daga suke nan ke ma ke da cewa ku da kuka ayatar da wasa.
Aha, to ai mu dama ai su ma dan mawariyar sun sani in ba gura ma dai ba dambe. Su ma sun sani ai. Su karkansu sun sani in ba gura ma da ba dambe. Ai sun san barna tahadi tashin hankali. Don haka zo gidanmu ta ƙare. Ai ƙaryan arewa ta da ake cewa kwana bayan kanta. To mu ba ma kwana bayan kanta. Mu muna kwana a gona ne. Eh, mu yi yaƙi, mu yi yaƙin hannu, kuma sannan mu dawo mu yi yaƙi a gonan mu.
Ku yi noma.
Shi kenan mu aikin mu. Kuma mu sha kunu, mu sha faga da ciki. In ya rage mu saka kayan mu aljihu mu ci gaba da gona.
An ce kaddara ko raina kaddara yaro ne ƙarami akan shagon sojan kyallu, wato Usama. Amma sai gashi yadda ake ganin cewa arewata suna ganin cewa wannan yaron kaɗai ya ishe su ga ya ishe dagula muku.
To in dawo baya, me na gaya ma, rabo sai me shi. Ba wanda ya isa ya ƙwace rabon wani ya baka, ƙarya ne. Allah da ya ce rabon ka ne, ko za a mutu da kai gurin fa, rabon nan sai ka ci shi za ka mutu. In ka kalli wasan shagon soja kyallu, ka kalli damban nan da wannan kaddara, kai ma ka san rabo ne kawai ya rantsu. Amma maganan a ce wai kaddara ya fi ƙarfinsa, kai ma sai dan za ka yi san kai. Amma rabo ya rantse, kaddara ne mai rabo kuma ya samu. Amma maganan ka ce wai an fi ƙarfinsa, a kaka kawo son zuciya. Duk wanda ya kalla ya ga me aka.
Ni ma ai kallon suke faɗi nake ɗauka ba wai.
To shi ne na gaya ma, duk wani dan kallon da zai baka labari sai dai ya son rai. Amma maganan Allah, rabo shi ya rantse. Ba wai ƙarfinsa ba ne ya kwata wannan wasan ba.
Akwai tambayar da nake wa mutane ɗaya ɗan dambe, kowanne kuma zaka ji ya faɗa. Sanata, ki ma ana ki ɓangaren akwai wanda ba ɗan gurma ba ne. Ba jamushe ne ko bakune ne. Amma gurma a wato Sanata Tawa ba ta so daga an buge shi ko ba ta so ta gaishe a ƙasa. Kamar mutum nawa ne ko kuma su waye zaki dan ba mu sunayen su, ko kuma ke kawai in dai ba gurma ɗaya ba ne kowa ma ya faɗi?
Eh, to ai ni ka san alkaida ta bana mata.
Ta.
Matsala na kenan. Yasa nake cewa ni a yin damban ma na fi su gura maɗa.
Eh, kin ji zafi da
Bakaci kawai. Ba ruwana da kudu ko Jamus.
Ni kawai nawa ya buge. Idan nawa ya buge aka kwashe, to ni buri na ya cika. Amma dan dai ba da ko da ba kuje zai dan ba su kashe kansu sun fa kusa. Ba ruwan sanata. Hankali na kwance.
Amma na ganin wasu ƴan masa ɗanyen kara ke kara ce babu.
To wace kara zan musu? Wanne kare rage ni da kudu ko arewa?
Ina magana ƙasar da aka ce an ɗebo daga birnin Kebbi an kawo sanata.
Aikin banza. To kasan ai yanzu mutum ya yi sai kwaɓe hannun mana ce zai dan ban ba gashi ba a tuƙe ba. Mutum ne ya kama shi dan ba yanzu a gurma dan yayi dan ban mana an gani. Wane mutum, wane uban yaro? Ai yaro bai bin dare ya burana, dare na uban yaro ne. Ni na gaya masu gurma da uba muke.
Amma tsaya, wannan na nuna cewa kenan ba ku yaƙi a gida a waje?
Wanne yaƙi? Ai mu gida da waje ai mu mayaka ne. Kai karan kanka ai sai dai ka gaya wa ne. Ai duk gidan damben ba gura ma da lami ne, na faɗa na kuma faɗa. Gura ma da mu ne yaki. In mun zo yaki ya zo.
Me ya hana ku dan ba a birnin Kebbi? Shine abin da kowa zai
Wanne birnin Kebbi ana baka satan ansa, kai ma kana wani kauce kauce. Birnin Kebbi ai daman na jira wannan ranar da yan jarida za su yi min wannan tambaya.
To gashi Na faɗo
Kuma na ji daɗi yanzu da kai ma. Ai abin da nake so ka gane, sanda yan wasan suke garan rututu, shi ma ɗan litin da ya tashi tafiya da yan wasan rai nawa ya tafi da su? Na ɗaya ga hoton ɗan banza, ga dogon Messi, ga Ramadan, ga Alasan, ga wannan, ga Shaban, ga wannan yaron autan ɗan banza ɗin nan, ɗayan ba dan daba ba ɗayan.
Akwai abu na wato ɗan daba.
Ɗaya yaron nan nashi dai, shi ma na ɗan banza, rai takwas ɗan liti ya tafi da shi. Sannan kuma ni ina da rai biyu a can.
Kacal.
Kuma rai biyu kacal nan da nake da shi a can, ko inji ne fa in ya aiki yana gajiya. Maganan Allah, kuma ƙarya ne a ce min an je birnin Kebbi ba ba su damba ba, a'a. Ai sanda ake so a yi damban da su, miliyan 1 aka saka wa Ramadan akan cewa ya zo birnin Kebbi ga 'yan dambe, me ya ana shi zuwa? Sai da ya ji yara kowa ya tafi neman arziki sannan zai zo. To waye sa sa gidan? Ko banza dai, ko yanzu za a yi misali, shi yayan tarasa ai ya buge shi wannan Ramadan ɗin, kuma yayan tarasa ai ya ci uban Alasan, kar ya san karmu da su, ba wani kejan da za a yi min maganan an debo ƙasa an kawo min, zancen banza ne.
An kawo ƙasa ko ba kawo ba?
Ni ma jiya ina debo ƙasan Abuja inda Bahago ya tsuman man da shi, na ce to kai ma ga na ƙasa raba, mun yi wanwan.
Da Ramadan ɗin kenan.
Mun yi wanwan.
An baki ƙasa kin mai da ƙasa kenan.
To an ba ƙasa na mai da ƙasa tunda ya zama mace.
Ramadan ya dawo dambe yanzu.
A ina bai dawo dambe? Ya yi dambe manan gani.
Tsaya.
Ba shi.
Tsaya.
Eh.
Ramadan ya ce yanzu suwa sati 2 ya fara tun ya fara training, an ba shi sati 4.
Eh. Ubangijin Allah ma ya ba shi iko kan nan da sati Ramadan ya yi dambe.
Kuma ya ce ku ne a gaban ya ce kuma ku ne a gaban shi.
Ina nan Na rantse da girman Allah ni ma yana gabana. Ni ma ina nan na kawo mai masheka. Kaga wayannan yangu yangu tattaba kunnen nan su dogon maganzu wannan yaran nan, dogon bagon zayyana ɗin nan, kaga dogon sojan kyalli ɗin nan, dogon ɗan ladin nan.
Ɗanladi.
Ayan Allah yadda mu ma muna nan muna jiran sa. Ni ba zan ma bari manyan yanzu ko Ramadan ya nemi dan ba mun daina bashi yayi da yayan cikin mu. Shikenan su ne yanzu daidai da shi.
Wani sako gare ki ga magoya bayan dambe ga baki ɗaya?
Ai magoyan dambe gaba ɗaya duk duniya masoya ne. Wala kudu wala arewa wala gura ma ai ni ba abin da zan ce da su sai dai godiya. Iya gwargwadon ƙaunar da ɗan adam yake wa ɗan adam ane mana. Kuma mun gode, Allah ya bar zumunci. Amma uwa uba kuma babana Profesa Kawoji, sannan uban ɗaki na maganin kuka na Alhaji Yaya Kashan Kari, wanda baya sa nin san ma ni ina gari. In yana nan ban da wani tension na zo gari. Abinci na lafiya lau, makwanci na lafiya sumul nake. Saboda haka ne mai fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara buɗe, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ɗaukaka shi, Allah Ubangiji makiyarsa Allah ya musu yankan kabeji ba ma na salar ba.
Daga daga.
In Allah yadda.
Masu kallo.
Ya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka.
Kiɗa mutuwa ina ruwan ka da daɗi.